وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 23 ga watan Safar a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 28 ga watan wato biyar watan Bature a wannan shekara ta 2000 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 30 daidai. Za mu tashi babun fi man sanna sunnatan hasanatan aw sayyi'atan. Na 29 ne? Waɗansu sun ce darasi na 29, waɗansu sun ce darasi na 30. Babun fi man sanna sunnatan hasanatan aw sayyi'atan. Wannan babi ne da yake magana dangane da wanda ya sunnanta sunna kyakkyawa ko kuma ya sunnanta mummuna. Menene lada na wanda ya sunnanta kyakkyawar sunna? Menene zunubi na wanda ya sunnanta mummunar sunna? Abinda babin zai karantar da mu kenan. Qala Allah ta'ala: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. وقال تعالى: وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا. Ku daina surutu ko in fitar da ku waje. Ubangiji ta'ala ce: wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina. Ana kididdiga siffa ta bayan Allah na gari, wallazina yaquluna, da waɗanda suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, hab lana, kai mana baiwa, min azwajina, a cikin matayenmu, wa zurriyatina, da zurriyar mu, su ne ƴaƴa da jikoki, kai mana baiwar qurrata a'yunin, sanyin ido. Idan an ce qurrata ayun min al-qurr ne, al-qurr kuma shine al-bard, diddul harri, kishiyar zafi. To Laraba sukan ce sanyin ido suna nufin farin ciki, ba dan komai ba sai dan saboda wato dan adam na fitar da hawaye wani lokaci dan farin ciki, wani lokaci dan bakin ciki. To hawayen da suka fita daga jikin mutum in na farin ciki ne sukan zo da sanyi, waɗanda suka fita daga jikinsa kuma in na bakin ciki ne sukan zo da zafi. Da haka in sun tashi maka addu'a ta gari sai su ce aqarra Allahu aynak, Allah ya sanya ya ma idanka, ma'ana Allah baka farin cikin da hawaye masu sanyi za su fita daga idanka, wanda hawaye masu sanyi ba sa fita sai in farin ciki ne. Idan suka tashi mummunar addu'a ga mutum sai su ce askhana Allahu aina fulan, Allah ya zafafa idanun wani, ma'ana ya gamu da hawaye masu zafi, wanda hawaye masu zafi ba sa fita daga cikin ido sai in abin da ya faru na bakin ciki ne. To waɗannan bayi na gari suna cewa rabbana, ya Ubangiji, hablana min azwajina, ka ba mu cikin zurriyar mu da ƴaƴan mu qurrata a'yunin, kai mana baiwa da farin ciki, wato abin da zai daɗaɗa mana rai, don abin da za mu gani ya zanto wanda zai daɗaɗa mana rai. To shine malamai suke cewa menene abin da zai daɗaɗa musu rai cikin zurriyar su? Shine su samu zurriyar nasu suna bin Allah. Tunda abin da aka koro na baya duk ya nuna siffa ce ta halayen mutane na gari, tun daga wallazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama, wallazina yaquluna rabbana asrif anna azaba jahannama inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama, wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama, wallazina la yad'una ma'a allahi, har yazuwa nan wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waja'alna lil muttaqina imama. Suka ce waja'alna, kuma ka sanya mu ya Ubangiji mu zanto lil muttaqina, dangane da masu takawa, imaman, wato mu zanto shugabanni. Lafazin Imam ko dai mu ce masdari ne, dama masdari idan an kawo shi su da dama zai iya ɗaukan ma'anar jam'i, ko kuma lafazin imam ya zanto wato kamar mufradi ne wanda jam'in sa a imma, wato imam shugaba guda ɗaya, a imma kuma shugabanni. To idan muka ɗauke shi a matsayin wato mufrad ne, to yana nufin jam'i kenan. Dan ana kawo mufrad a cikin Alqur'ani mai girma ana nufin jam'i a cikin larabci na Alqur'ani mai girma.
Kamar yadda Allah ke cewa masaluhum kamasalil ladzi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim. Fadan sa cewa allazi kaga mufrad ne, kamasalil ladzi istawqada naran har yanzu mufradi ne, falamma adaa'at ma hawlahu kaga wannan lamiri ne ke koma zuwa ga mufrad mutum ɗaya, zahaba Allahu bi nurihim amma yadda shi mai jam'i, wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun. Amma ba a ce zahaba Allahu bi nurihi wa tarakahu fi zulumatin la yubsiru, sai aka mai da shi jam'i. Kenan ana kawo mufrad ana nufin mai jam'i, kamar kuma yadda Allah yake magana can wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw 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 har zuwa aw at-tifl alladhina lam yazharu ala awratin nisa. Sai aka ce at-tifl, sai aka ce allazina. At-tifl ba guda ɗaya ba kenan, inda yara ne da yawa sai a ce al-atfal, kamar yadda Allah ce wa idza balaga al-atfalu minkum al-huluma. Amma tunda aka kawo tifl an ce ɗaya ne, amma da aka kawo tifl sai aka ce allazina lam yazharu, wanda da ana nufin ɗaya da sai a ce aw tifl allazi lam yazhar ala auratin nisa, amma aw tifl allazina lam yazharu ala auratin nisa, kaga allazina ɗin nan na'at ne na at-tifl, wanda at-tifl mufrad ne amma aka yi na'atin sa da jam'i, wanda ke nuna ashe mufrad ana kawo shi cikin alqur'ani ana nufin jam'i. Waja'alna lil muttaqina imama, ka sanya wa mazanto shugabanni, kaga Imam guda ɗaya ne amma kana nufin me? Jam'i, shugabanni lil muttaqina na masu takawa. Sai zanto ma'anar ayar, ya Ubangiji ka sanya mu mun kai matsayi na salaha da masu takawa ma za su koya a wurinmu, kamar suna rokawa kansu wannan. Ka sanya mu mun kai matsayi na salaha da mutane ma za su koya daga wurinmu, shine ma'anar waja'alna lil muttaqina imama. Mahallin shahid a cikin ayar da yake da alaka da babin, in har suka zanto a imma waɗanda za a koya a wurinsu, kaga sun sunnanta me kenan? Kyakkyawar sunna, tunda sun zo a imma lil muttaqina, ba a imma lil mufsidina ba, ba a ilma lil mujrimina ba. Waja'alna lil muttaqina imaman, wanda shine mahallin shahid da ya dace da aya, da ya dace da babin. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala kuma ya ce waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Waja'alnahum, sai muka sanya su suka zanto a'immatan, wato su jagorori ne, shugabanni ne, yahduna bi amrina, suna shiryar da mutane bi amrina amma da umarninmu. Kaga kenan suna sunnanta ne kyakkyawar sunna. Duk wanda ya shiryar da mutane bisa ga umarnin Allah ko bisa ga umarnin manzon Allah, to lalle sanna sunnatan hasanatan kenan. Kishiyarsa kuma duk wanda ya shiryar da mutane ba bisa umarnin Allah ba, ba bisa umarnin manzon Allah ba, lalle ya zanto sunna sunnatan sayyi'atan kenan. Ina fatan kun fahimta. Waja'alnahum a'immatan, sai muka sanya suka zanto shugabanni, yahduna, suna shiryar da mutane. Kaga yahduna fi'il ne da fa'il, domin yahduna fi'il mudari'i ne, fa'ilin sa shine mai wawun ɗin nan na jama'a, maf'ulun bihi din sai aka shafe shi, suna shiryar da kowa da kowa kenan. Amma shiryar da suke bi amrina kenan, da umarnin mu inji Allah ta'ala. To zuwa ya ake wannan yaban nasu? Aya tana cikin suratul anbiya, ana magana akan Annabi Ibrahim ne da ɗansa Ishaq da jikansa Yaqub. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa awhayna ilayhim fi'l alkhairat wa iqama as-salati wa ita'a az-zakah wa kanu lana abidin. Ina fatan kun fahimta. An amr bin Jarir ibn Abdullah radiyallahu anhu qala كنا في صدر النهار عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فجاءه قوم عراة مجتاب النمار أو العباء متقلد السيوف، عامتهم من مضر بل كلهم من مضر، فتمعر وجه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لما رأى بهم من الفاقة، فدخل ثم خرج فأمر بلالا فأذن وأقام فصلى ثم خطب، فقال يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة إلى آخر الآية، إن الله كان عليكم رقيبا. والآية الأخرى التي في سورة الحشر Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha. Tasaddaqa rajulun min dinari, min dirhamihi, min thawbihi, min sa'i burrihi, min sa'i tamrihi, hatta qala walau bi shiqqi tamra. فجاء رجل من الأنصار بسرة كادت كفه تعجز عنها بل قد عجزت. ثم تتابع الناس حتى رأيت كومين من طعام وثياب، حتى رأيت وجه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يتهلل كأنه مذهبة. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها من بعد من عمل بها بعده من غير أن ينقص من أجورهم شيء، ومن سن في الإسلام سنة سيئة كان عليه وزرها ووزر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أوزارهم شيء. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Amr, alkunyarsa kenan, amma sunansa shine Jarir ibn Abdullah. An karɓo hadisi daga Jarir ibn Abdullah, wato sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kala Jarir ya ce kunna fi sadrin nahar, mun kasance a farkon yini. Idan an ce sadar wato ƙirji kenan, to akan ce sadrin nahar a larabce wato farkon yini, ƙirjin yini ya zama farkon sa kenan. Domin ƙirji lokacin da dan adam ke fuskantar ka ba shine farko farkon abin da zaka fara gani ba, to shine sadrin nahar kenan. Kunna fi sadrin nahari, mun kasance a wata rana a farkon yini kamar ƙarfe 8 ko ƙarfe 9 na safe ko makamancin haka, inda Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a wurin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Me ke faruwa? Faja'ahu qaumun, sai waɗansu mutane suka zo masa. Faɗinsa cewa waɗansu mutane suka zo masa ya nuna baƙi ne, bai san su ba, ba 'yan Madina ba ne, matafiya ne, yanzu suka shigo gari, kila sun kwana a hanya suna tafiya. Faja'ahu qaumun, sai waɗansu mutane suka zo masa, uratun, matsaraita, ma'ana ba su tufafi a jikinsu wadatattu. Baya nufin cewa ba ko kyalle tare da su, abin da yake nufi kowa na tare da tufafi, amma tufafin da bai suturce ko da ma al'aurarsa gaba ɗaya ba. Kila cinye sana waje, kila wani duwawan sana waje, kila wani ƙirjin sana waje, kila wani kafaɗin sana waje. Uratun dai, tufafin da dai bai kai a ce masa tufafi ba, wanda ke nuna alama ta buƙata, alama ta talauci. Mujtabin nimari, mujtabin nimar wato ainihin sun sanya annimar. Annimar ɗin nan shine wato nau'i na tufafi, kamar mayafi wanda za a ɗora akan kafaɗa, wani lokacin da kwarjalla wanda za a ɗora a kugu. Waɗansu kuma sukan ce annimar shine tufafi ne za a linka shi haka sai a huda wuya a sa, kamar dai babbar riga irin tamu, amma ko jamfa babu, sai dai ba lallai ne ta zanto a salon babbar riga wanda muka saba ba. Shine ma'anar mujitabin nimar. An gane ko? Wannan mutane suna sanye da tufafi awil aba, ko dai ya zanto annimar ko ya zanto al'aba, dukkan su nau'ika ne na tufafi. Mutaqallidi siyo, suna rataye da takubbanan su a jikin su. Ammatuhum min Mudar, mafiya yawancin su daga kabilan Mudar suke, wanda kabila ce daga cikin kabilan Larabawa. Qurayshawa ma suna da asali daga kabilan Mudar. Bal kulluhum min Mudar, ya ce kai bari ma dukkanin su ma gaba ɗaya daga Mudar. Wato zancen sa na farko yana nufin mafiya yawa, amma da ƙarshe ya bayar da cewa kai mafi dukkan su ma ƴan kabilan Mudar ne. To lokacin da annabi ya gansu a wannan hali, fatama'ara wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai fuskar annabi ta canja, ta kaɗu, alamar hankalinsa ya tashi dangane da jin tausayin halin da waɗannan mutane suke ciki. Lima ra'a bihim, saboda abin da ya gani tare da su min alfaqati, na tsananin buƙata ko talauci. Akan ce alfaqa ana nufin alfaqar wato talauci, ko a ce alfaqa ana nufin alhaja, dukkan su dai ma'ana tana komawa ɗaya. Fa dakhala, sai manzon Allah ya shiga gida. Thumma kharaja, sannan sai fito. Fa amara Bilal, sai annabi ya umarci Bilal. Fa azzana, Bilal ya kira sallah. Wa aqama, ya kuma yi iqama. Fa salla, Manzon Allah ya sallaci wannan sallah tare da mutane. A nan ba a bayyana kowace sallah bace ba, amma wata riwaya din ta nuna cewa sallah azhar ce. To kaga a nan gurin daidai lokacin da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun farkon yini suka zo wajen ƙarfe 9 ko ka iya cewa ma ko da 10 ne. To a wannan lokaci babu mutane a masallaci, yan kasuwa sun tafi kasuwa, masu gona sun tafi gona, waɗanda ke wurin annabi ba su da yawa. Ga kuma mutane ne suka zo garke guda suna bukatan a tallafa musu, ga halin da suke, halin da annabi ya gani a cikin su kawai ya ji kansu kafin ma su bayyana. Da akwai halin da dan adam in ya samu kansa a ciki, to kar ka jira sai ya bayyana cewa taimaka mun. In ka gan shi ma kawai shi kadai ba tare da ya ce komai ba, sunan shi taimaka mun, idan ka gan shi cikin wannan hali. To amma manzon Allah a lokacin nan bai yi shela ba saboda babu mutane da yawa, sai manzon Allah ya tafi gida. Har ya zuwa lokacin da azhar ta yi, sai manzon Allah ya fito ya umarci Bilal kira sallah, Bilal ya kira sallah, aka kira sallah, kaga mutane za su taru kenan. Aka yi iqama, manzon Allah ya sallaci sallah tare da mutane. Bayan an sallaci sallah summa khataba, sannan sai manzon Allah ya huɗu ba. Wanda wannan ke nuna cewa ashe ko da ba ranar juma'a ba, idan wata buƙata ta kama liman na iya hawa minbari ya kira mutane. Manzon Allah sai ya huɗu ba, fa qala ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Wato ya karanta wannan aya ila akhir al-aya, ya zuwa ƙarshen aya, shine faɗin Allah ta'ala inna Allah kana alaikum raqiba. Abinda aya take cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku tsoraci Ubangijinku, ma'ana ku sanya wiqaya, ku sanya tsari tsakaninku da azabarsa, tsakaninku da fushinsa. Allazi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku min nafsin wahida, daga rai guda ɗaya, shine annabi Adam alaihi salam. Wa khalaqa minha zawjaha, ita wannan rai guda ɗaya daga jikinta ne, daga wani sashinta ne aka halicci matarsa kuma. Daga sashin jikin annabi Adam ne aka halicci matarsa Hawwa. Manzo Allah ya bayyana daga jikin hakarkari ne. Wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa, daga gare su ne su biyan annabi Adam da matarsa Hawwa, Ubangiji ya daidaita, wa bassa ya daidaita minhuma, daga cikin waɗancan farkon halitta na biyu ya daidaita mai rijalan mazaje kasiran masu yawa wa nisa'a da mataye su ma kasiran, ko da ba faɗe ta ba, dan kasiran ɗin farko ta wadatar ba sai an sake maimaita ta ba. Ma'ana dai kamar annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karanto wannan aya domin ya tunatar da mutane cewa in ka ga ɗan uwanka na cikin halin kakanika yi, ko da baka san garinsa ba, matukar bil adama ne, ko da baka san wane ne asalinsa ba, matukar bil adama ne dai, in an bi an bi an bi an bi kun haɗu a can sama, in ba ku haɗu a kusa ba kun haɗu a can nesa, shine wurin annabi Adam da kuma ta Hawwa. Yadda hikimar manzo Allah ke ya fara buɗe wannan dan ya tunatar da mutane insaniya, dan adantaka din, ya tunatar da kai yan uwantaka ta dan adantaka ko da babu jini a tsakaninku. Wani lokacin ma ko da ma ba musulmi ba ne ba, ko da kafiri ne shiga cikin halin kakanika yi, a tunatar da kai dan adantaka dai cewa kun haɗu ta wani asali wanda ya kamata ka ji kai, wanda wannan jin kan bi ne ga Allah da zaka samu lada a kai. An gane ku? Da haka sai annabi ke buɗe huɗu basar dama da wannan aya, allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi. Ku ji tsoron Allah da kuke roƙon junanku da shi. In zaka cewa wani da Allah ba ni kaza dan Allah, zo ka raka nuri kaza dan Allah, da Allah wani zo ka tallafa min da kaza. Allazi tasaaluna bihi wal arham, kuma ku ji tsoron dangantaka kar ku yanke ta, ya kamata ku kiyaye dangantaka kenan. Inna Allah kana alaikum raqiba, lalle Ubangiji ta'ala ya zura ido akan ku, yana kiwatar ayyukan ku da maganganun ku. Raqib min al muraqaba ne, shine al muhafazatu ala shay, kiyaye abu da bin diddigin aga wannan abin yaya yake, daga ina yake, ina zaki. Lalle Ubangiji ta'ala yana muraqabar ku, yana kula da ku, yana lura da ayyukan ku da maganganun ku a daren ku ko ranar ku. Da manzon Allah ya karanta wannan wal ayatul ukhra, sai kuma ya karanta ɗaya ayar allati fi akhir al-hashr, wadda take ƙarshe ƙarshen suratul hashr. Fadin Allah ta'ala ya ayyuhallazina amanu taqullaha, ya ku waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat, kowace rai ta lura ta ga me ta gabatar na alkhairi ko kishiyansa, li gadin dan gobe, ba gobe sai muna Asabar gobe Lahadi ba, gobe ta gobe kiyama.
Kowace rai ta duba ta ga mai ta gabatar dan gobe. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokarsa, inna Allah khabirun bima ta'malun. Kun ga a cikin wannan wato ƙarshen fahimtar sako na Alqur'ani kenan. A farko annabi sai ya fara da ayar da aka rubuta da ya ayyuhan nas liyuzakkirahum bil insaniyya, dan ya tunatar da su alaka ta dan adantaka. A nan gurin kuma sai ce ya ayyuhal ladzina amanu liyuzakkirahum bi alaqatil iman, dan ya tunatar da su da alakar imani. Ma'ana waɗannan mutane kun haɗu ta kasancewar su ‘yan adam, ko dan wannan ya kamata ku ji tausayin su. Bugu da ƙari kun haɗu ta ɓangaren musulunci, in aka haɗu ta musulunci kuma ya kamata a ji tausayin mutane kenan. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ku tsare dokar Allah, lalle Allah madaukakin sarki mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Bayan ya karanta wannan aya sai ce mai tasaddaqa rajulun min dinarihi min dirhamihi min thawbihi min sa'i durrihi min sa'i tamrihi. Yana maganan sadaka da dinari, yana maganan sadaka da dirhami, yana maganan sadaka da tufafi, yana maganan sadaka da sa'i na bur, bur shine alkama, yana maganan sadaka da sa'i na tamr, tamr shine dabino. Wato tunda mutane ne ga alama buƙatar su iri biyu ce, buƙata ta me za a ci, buƙata ta me za a daura. To sai manzon Allah ya riga ya zaburar kan cewa a yi sadaka da dinari, a yi sadaka da dirhami, wanda wannan kuɗi ne. Wanda ba dinari da dirhami a gidansa ya yi sadaka da tufafi, kila wani na da ranar tufafi da ya ajiye gida wanda ya wadatu da su, ko ma dai bai wadatu da su ba, yana da guda uku ko huɗu, ga dan uwansa ba da ko ɗaya, sai tallafa masa kenan. Kuma ya sadaka da bur wanda kayan abinci ne, ya sadaka da tam wanda ke kayan abinci ne. Manzon Allah sai ya zaburar kan ai sadaka da wannan. To abin da nake so ku zura ido, fi'ilin tasaddaqa rajulun min dinarihi, tasaddaqa fi'ili madi ne, yatasaddaqu shine fi'ili mudari'i, tasaddaq shine umarni, yi sadaka. Amma idan aka ce tasaddaqa yayi sadaka, to manzon Allah ya kawo fi'ili madi amma yana nufin fi'ili amri kenan. Tasaddaqa rajulun min dinarihi, lalle kowane mutum ya sadaka da dinarinsa in dinari gare shi, min dirhamihi da dirhaminsa in dirhami gare shi, min saumihi da tufafinsa in tufafi gare shi, min sa'i burrihi da sa'in alkama in yana da shi, min sa'i tamrihi ko da sa'in dabino in shi yake da shi. Ba za ka ce tasaddaqa yayi sadaka ba don lokacin ba su riga suka yi ba. Cewa ya tasaddaqa fi'ili madi ne amma yana nufin me? Umarni, yana nufin fi'il al-amri. Ku lura da wannan a cikin larabci su da dama fi'ili madi yana zuwa ko yana nufin fi'il al-amri ko yana nufin fi'ili mudari'i. Wani lokacin mudari'i kuma yana zuwa yana nufin fi'ili madi. Ubangiji ce iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqal qamar. Iqtarabat kamar ta riga ta zo, ata amrullahi kamar ta riga ta zo, wa jaa rabbuka wal malaku, Ubangijinka ya riga ya zo da mala'iku sahu sahu, amma ya riga ya zo din yanzu, ma'ana yaushe ne zai zo? Nan gaba ne zai zo ranar tashin kiyama. Yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila, al mulku yawma idhin al haqqu lirrahman wa kana yawman 'ala al kafirina asira. Bai riga ya zo ba amma sai ce ya zo dan tabbatuwar zuwan babu shakka. Kiyama bata zo ba amma sai ce ta zo. Azifatul azifa laysa laha min dunillahi kashifa. Ata amrullahi fala tastajilu, tare cewa nan gaba za ta zo amma ya ce ta zo dan tabbatuwar zuwanta. Allahu yastafi min almala'ikati rusulan wa min an-nas. Ubangiji ke zabar manzanni cikin mala'iku da cikin mutane, yake zaba. Ya riga ya gama zaba ko kuma yana cikin zaba har yanzu? Ya gama zaba tunda a cikin ne mutane ya riga an kammala, tunda manzo Allah shine ƙarshen manzanni, amma sai ce yastafi ya kawo mudari amma yana nufin me? Madi. Ma'ana istafa ya riga ya zaba tun istafa ya riga ya zaba, domin da abin da zai ya riga ya kaddara tun ya riga an kammala. Rufi asal qalam wa jaffat as-suhuf, tare da haka sai kawo mudari lidilalati ala al-madi tahaqquqan li wujudi shay. Ina fata an fahimta. Manzo Allah ce tasaddaqa rajulun min dinarihi min dirhamihi min thawbihi min sa'i burrihi min sa'i tamrihi. Ma'ana yana zaburar da sahabbai kowane ɗaya ya tashi, mai sadaka da dinari ya kawo, wanda zai sadaka dirhami ya kawo, wanda zai ba da tufafi, wanda zai ba da abinci duk ya kawo. Hatta kana har manza Allah ya kai matuƙa ya ce walau bi shiqqi tamratin, Kai koda da rabin dabino ne, dabino guda ɗaya gare ka, ka tsaga ka kawo rabi dan ka jefa rabin a baki, ka kawo rabin gaban manzon Allah dan a har hada a tallafa wannan, kowa zai ya kawo. Yanzu abinda wannan ke nuna mana, al'ummar musulunci in ta tashi yin kowane irin aiki ta sa a gaba na musulunci, ba sai masallaci ba, ba sai makaranta ba, kowane irin aiki ta tashi yi, ba a kallon waɗansu mutane a ce su kaɗai ake jira su ne attajirai, kowa ne zai bayar. Duk wanda yake da ɗan kaɗan baya bayarwa, to in ya samu da yawa ba zai bayar ba. Kowa zai bayar gwargwadon halinsa. Yayin da wannan zai iya ba da miliyan 1, wannan kuma a iyakacin ƙarfinsa naira 100 zai iya bayarwa sai bayar. Wanda duk zai iya ba da naira 100 ba tare da ya ji komai ba, ƙarshen ta ma idan ya ba da naira 100 yanzu kafin ya je gida ya manta da ya ba da naira 100, amma tare da haka sai kuma ya dawo sai ba da naira 5, kaga ya yi rowa. Ina 99 ɗin kenan kuma, kaga ya yi rowa. To amma galibi mutane duk lokacin da aka yi maganar taimaka addini, tallafa ma addini, sai kowa da kallon cewa su wani ne suka zo da manya-manyan motoci, wa ya zo da jeep, wa ya zo da Honda Accord, wa ya zo da kaza, wa ya zo da kaza. Shi ba da shi ake ba, da keke zo, da Vespa ya zo mai sigina, saboda haka ba da shi ake ba. To amma sahabbai ga shi kowa na bayarwa, tunda manzon Allah ya ce mai dinari ya bayar, mai dirhami ya bayar, wanda ba da dinari dirhami ba yana da jatan kaya da zai bayar ba, ya ɗauko jatan kayan ya bayar. Wanda ba jatan kaya da zai bayar ba yana da sa'i na burri, sa'i na tamri ba, sa'i guda ɗaya kaga bai kai kwano guda ba, domin sa'i guda shine mudannabi guda nawa? Mudannabi huɗu kenan ba. Ya kawo ko kwano ɗaya bai kai ba. Manzo Allah ya ce ya kawo, har ya kai makura ya ce kai walau bi shiqqi tamratin, ko da da tsagin dabino ne, in dai shine ƙarshen abin da zaka iya bayarwa. Wallazina la yajiduna illa juhudahum, wanda ba su da abin da za su bayar sai makurar ikon su. To kaga wannan kenan shine makurar ikon su, ko da shine manzo Allah ya ka kawo. Da manzo Allah ya faɗi wannan magana sai ya dakata ana. Fa ja'a rajulun min al-ansari, sai wani mutum ya zo cikin mutanen Madina bi surratin, da wata jaka. Idan an ce surra ana nufin jaka kenan. Wannan mutum da ya zo da jaka a hannunsa, kadat kaffuhu ta ajizu anha, tafin hannunsa ba ta kusa ta kasa ɗaukan jakar saboda nauyi, kamar da hannu ɗaya ba zai iya ɗagawa ba. Bal kad ajazat, Jarir ce kai ya ma kasa ɗagawa da hannun guda. Sun mata ta ba annasu, da ya zo sai ya ajiye gaban manzon Allah, ba wanda ya fara kawo komai sai shi. Lokacin da annabi ya ce a taimaka a tallafa, kowa sai ya shiru, wannan ya kallo wannan, wannan ya kallo wannan, suka yi shiru. Sai wanda mutum ya tashi sai je gida sai kinkimo wannan jaka sai ya kawo ya zo ya ajiye gaban manzon Allah. Ajiyewa gaban manzon Allah ke da wuya, sun mata ta ba annasu, sannan sai mutane suka rinka bin juna, kowa na rige kar a bashi a baya. Wannan ya je gida ɗauko, wannan ya je gida ɗauko kayan abinci, wannan ya kawo tufafi, wannan ya kawo kuɗi, suna ta kawowa gaban manzon Allah. Jarir ce hatta ra'aitu kaumaini, har sai da na ga tari biyu gaban manzon Allah. Alkaumu tari ɗaya, ana tara abu haka da yayi tudu yayi tsiri shine tari, babban shimfiɗa ko alkama ko me. Hatta ra'aitu biyu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abinci ne wa siyabin, ya kawo tufafi ya jefa nan, har sai da aka ta da wannan kana walqiya ba saboda farin ciki da annabi ke. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce, man sanna fil islam sunnatan hasanatan, dukkan wanda ya sunnanta kyakkyawar sunna cikin musulunci, falahu ajruha, nan mu da kuma an ba su ladan adadin wanda suka yi koyi da shi a wannan majalisin kafin a tashi. Wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'atan, amma wanda ya sunnanta mummunar sunna ko a cikin musulunci, kana alaihi wizruha, to zunubinta yana kansa, wa wizru man amila biha, da zunubin wanda ya aiki da ita min ba'dihi bayansa, min gairi an yankusa min auzarihim shay, ba tare da an tauye wani abu na zunubansu ba. Ma'ana yadda idan aikin alkhairi kai za a baka ladan da ladan adadin wanda suka yi koyi da kai, haka idan kai aikin barna ka koya mutane suka yi koyi da kai, za a baka zunubin ka kuma da zunubin adadin wanda suka yi koyi da kai. Ba wai nasu za a ɗauka a baka ba, nasu kowa za a ba shi nashi. Kullu nafsin bima kasabat rahinatu, kowace ne za a kama su da abin da ta yi, amma kuma adadin su kuma za a ɗauki wannan zunubin kuma a ɗora ma a kai. Wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma asqalihim wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Lalle za a jibga musu nauyin ayyukansu tare da waɗansu ayyukan munana haɗe da nasun da suka yi. Wannan munanan fa Wato na waɗansu kenan da suka koya wa barna. Liyamilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzari allazina yudillunahum bighairi ilmin. Da a zuba musu la zunubin mugun ayyukan da suka ran tashin kiyama da zunubin adadin mutanen da suka batar, kuma da sai an kara musu wannan. To kaga wannan abin ya fito yanzu, wannan hadisin ya fito mana da me abin a sarari, wato falalar wanda ya sunnanta kyakkyawan sunna da kuma wanda ya sunnanta mai mummunar sunna. Wannan hadisi lalle ba ƙaramin hadisi ba ne mai babban al'amari cikin nuna mana mu yi aikin alkhairi ko mu koyar da mutane alkhairi, mu nisanci sharri kuma kar mu koyar da mutane sharri. Shi yasa mai aikin zunubi a ɓoye inda ba wanda ya gan shi yana da dama dama sama da mai aikin zunubi a sarari. Zunubi muke magana, an gane ko? Mai aikata zunubi a sarari bayan ya aikata kuma wannan motsin da ya yi a sarari kamar yana taimakawa wajen yaduwar abin ne. To duk wanda ya koyi da shi kuma yana da adadin mutanen da suka koyi da shi akan wannan barnar. Ka san mutane muna da wani tunanin cewa wani idan yana zunubi a ɓoye a zahiri baya yi, sai ka ce a munafiki ne, ba ku san abin da yake a ɓoye ba. Ba munafiki ba ne ba. Dan shi munafiki shine wanda ya ɓoye kafirci a zuci ya bayyana imani akan harshe. To wannan matsalarsa ba kan kafirci da imani ba ne ba, ya riga ya yarda da Allah kuma ya riga ya yarda da haramcin wannan aikin da yake na barna ko na zina ko na shan giya ko na tata, ya san zunubi ne. Saboda sanin zunubi ne ma yake jin kunyar a gan shi yayi a sarari, har sai ya koyi inda ido baya ganin su yayi. Wallahi lamarin suna da sauƙi, watan wata rana zai tuba. Dan idan kuka gyara ganin zai je ya rasa inda zai yaya zai yi, ba yadda za a yi. Amma wanda ya kai ƙarfin zai yi ya ma buɗe gidan a zo a yi. Misali mutum ya yi zina kuma ya gina gidaje ma ya ce duk karuwai su zo su zauna, ko ma bai ba karuwai ba ya ajiye gwagwaran da ya san cewa suna kawo matan banza a ciki, duk ya shiga ciki, ba bambanci da gidan karuwai. Wancan kawai an shelanta ne, amma ka ajiye gida kuma ka san gwagware na ciki kuma suna kawo matan banza suna kwana da su a ciki, me bambanci da gidan karuwai? Ko kai gidan ba na karuwai ba ne ba, amma ka ajiye arna a ciki kuma suna aikin mishan a cikin gidan, me bambanci kenan kuma? Ko ka ajiye arna kuma suna sayar da giya a ciki, duk me bambanci kenan a ciki? Dukkan wanda ya bayar da mafaka ga wani mai aikin barna fa yana cikin la'anta da manzon Allah ya la'anci mutum guda huɗu cikin hadisin Muslim. Mutum guda huɗu manzon Allah ya la'anta. La'ana Allahu man zahaba man zaba li ghairillah, wanda ya yanka ba dan Allah ba. Manzon Allah kuma ya ce Allah ya la'anci mutumin da ya munana wa iyayensa. Sannan Allah ya la'anci man awa muhdisan, wanda ya bayar da mafaka ga mai barna. Mai barnan nan mai bid'a ne ko mai sako ne, ka bashi mafaka ya ci gaba da yi wannan barnar ko wannan bid'ar ko wannan saƙon, Allah ya la'ance ka. Sannan kuma la'ana Allahu man khayyara manar al-ardi, dukkan wanda ya ci iyakar kasa ko iyakar fuloti, shi ma Allah ya la'ance shi. Daidai da ɗani ɗaya idan mutum ya ƙwace na fulotin wani, ranar tashin kiyama tsawon kasa, tsawon kasai guda bakwai za a sa yaji, tsawon kasai guda bakwai a masa sarka, a yi masa abun wuya da shi, a ɗaure shi, a jefa shi wutar jahannama. To na ga wanda suke ƙwace filin ma gaba ɗaya, su ƙwace gonar gaba ɗaya. Ɗani ɗaya fa kaci na iyakar gonar mutum ko abin nan, gashi manzo Allah ya la'anci mutum. Ina fatan kun fahimta da kyau. Saboda haka kenan wannan hadisi ba ƙarami ba ne ba, lalle lalle ya kamata mutane su lura da shi. Aikin barna kar ka yadda ka yi, ka yi iyakacin ƙoƙarin ka ka nisance shi. Idan ka jarrabu sai ka yi, kar ka yadda ka karantar da mutane su yi, dan in ba haka ba zunubi ne kan zunubi. La yuhibbu Allahu al-jahr bis-su'i min al-qawli, ko ba haka ba ne ba? Ba a san a bayyana mummunan abu. Mummunan abu so ake a tsarkake kasa da shi, a tsarkake gari da shi. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Qawluhu mujtabin nimar, malam zai fassara mana ɗaiɗaikun kalmomi da ke cikin hadisin. Manzo Allah ce abin nan Jarir ce mutane sun zo mujtabin nimar, ya ce huwa bil jim, wato da jim kenan, wa ba'da al alifi ba'un muwahhada, bayan alif kuma ga batan wurin mai ɗigo ɗaya. Wan nimaru, abin da ake kira da nimaru jam'u namira, shine namira, wa hiya kisa'un min sufin mukhattat, shine tufafi da aka yi shi da suf, suf auduga, a gashin tumaki kenan, gashin tumaki mukhattat kuma yana da zane-zane. To wannan shine ake kira annimar.
An gane ko? Jam'i na kalmar namira. Wa ma'ana mujtabiha, abin da yake nufi da mujtabiha, ay labisiha qad kharaquha fi ru'usihim, wato sun sanya wannan tufafin, sun huda wuya a jiki, sun sa a daidai inda kansu zai shiga, kamar dai na kwatanta mana dazu. Wal jawbu, idan an ce al jawbu, al qat'u kenan, yankan abu ko yanke abu ko huda abu. Wa minhu qawluhu ta'ala: wa samud allazina jabu sakhra, ma'ana waɗanda suka huda duwatsu kenan, bilwat aina hatuhu wa qata'uhu, wanda suka tsaga dutse suka huda shi. Wa qawluhu tama'ara, da ya ce tama'ara wajhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bil ayn al muhmala, da ainun din da ba ta dugo, ai ta gayyara, ma'ana sai fuskar sa ta canja. Wa qawluhu ra'aytu qaumaini, na ga qaumaini, bi fathil kaf, da yawa kafin ɗin nan fataha, wa dammiha, a wani larabcin ka iya cewa kumaini, ra'aytu qaumaini ko kumaini, ai subrataini, na ga tari guda biyu, domin subra wato tari kenan. Wa qawluhu ka annaha muzhaba, da ya ce ka annaha muzhaba, huwa bizal al mujama, da zal wanda ake wa ɗigo a sama, wa fathil ha wal ba, ha ɗin nan ha babba za a yi masa fataha, ba ma za a yi mata fataha, al muwahhada, ba din mai ɗigo ɗaya. Qala al qadi Iyad wa ghayruhu, haka Qadi Iyad ya ce haka kalmar take muzhaba. Sai ya ce wa sahafahu ba'dhum, waɗansu suna rubuta shi ba daidai ba, suka yi kuskure, faqala, suka ce mai mudhana, a maimakon muzhaba suka ce mudhana, bidalin muhmala, da dal mara dago, wa dhammil ha, ha din kuma ai mata dhamma, wa bin nun, da kuma nunin. Wa kaza dabatahu al-Humaydi, haka al-Imam al-Humaydi ɗaya daga cikin malamai Imam al-Bukhari ma yi dabtin sa. Wa sahihu al-mashhur huwa al-awwal, abin da ke ingantacce ko mafi shahara shine muzhaba. Wal murad bihi al-wajhayn, abin da duk ake nufi da wannan kalma, sawa'un mun ce muzhaba amma ko mun ce mudhuna, in ma mun faɗi wancan ko wancan, as-safa'u kyalli, wal istinara da haske, as-safa'u wal wala, wal istinara da hasken abu, shine abin da ake nufi. Sai manzon Allah ya fito, wato fuskar sai ta halal ka annahu muzhabatun, muzhabatun wato kamar zinariya ko kamar mai kyalli ko kamar mai haske ko mai mai haske ne. Ina fatan kun fahimta. Wato kaga a nan gurin nake so in kare mana bayani dangane da wannan hadisi. Yaso da dama waɗanda suke da'awar akwai kyakkyawar bid'a suna kafa hujja da wannan hadisi, sai ce manzon Allah ce wanda ya sunnanta kyakkyawar sunna, wanda kuma ya sunnanta mummunar sunna. Sai suka ce to su bid'a su ai kyakkyawa ce. To kuma sai suka kafa hujja da hadisin. To ba abu mai daure kai cikin hadisin, sai ka rasa ina hankulan mutane suka tafi. A cikin hadisin tun daga farkon sa har ƙarshen sa akwai inda kalmar bid'a ta fito? Ba inda kalmar da take da sinadarin ba da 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 ainun take a cikin hadisin. Ba da a min ayi tasrifin min tasarifiha, babu ita cikin hadisin. Ana magana akan sunna. Mu ko dama mun ce sunna kyakkyawa, dama ba maganar sunna muke, maganar da yake bid'a. Shin bid'a akwai kyakkyawa? Sai suka fita daga wannan sai suka koma sunna akwai kyakkyawa akwai mummuna. Mu ko ba maganar sunna ake ba, maganar da ake bid'a. To me kawo ta a cikin wannan hadisi? Ina fatan kun fahimta da kyau. Saboda idan baka riƙe wannan ba sai wani ya ce an ce man sunna sunnatan hasanatan, ma'ana duk wanda ya bid'a kyakkyawa kenan. Sunna sunnatan hasanatan ne wanda ya bid'a kyakkyawa. Ya za a fasara hadisin haka? Yaya hankali zai ɗauki wannan? Ina kwakwalwar mutum ta tafi lokacin da yake ba da wannan fassara? Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, manzon Allah ya sanya wa sunna kyakkyawa da sunna mummuna. Wato sunna kyakkyawa abin da yake da asali a shari'a aka yi shi da annabi yake. Sunna mummuna abin da baya da asali a shari'a ko kuma yana da asali amma an yi shi baya da annabi yake ba, duk ya zo mai kenan mummuna. To ko me yake nufi da sanna sunnatan? Man sanna sunnatan, sanna shin yana nufin ya fara yi ne ko kuma ya zartar da umarnin da aka ce masa yi? Domin a sannu zai iya zantowa sannun bi ma'ana tamfiz ko sannun bi ma'ana tashri'. An gane ko? Man sanna bi ma'ana nafaza ko man sanna bi ma'ana shara'a. Ina fatan kun fahimta da kyau. Ma'ana wanda ya sunnanta kyakkyawan abu, me ake nufi da sunantawa? Ya fare shi ko kuma ya zartar da umarni lokacin da aka ce yi?
Ya zartar da umarni. Amma idan aka ce wanda ya sunnanta mummunan abu ya zartar ne kamar yadda aka ce yi, ko kuma ya fare shi bayan da babu shi? Ya fare shi. Abinda kawai za ku fahimta kenan. Idan aka ce ya sunnanta kyakkyawan abu, ma'ana ya zartar da umarni bayan an ce a yi, mutane sun daina yi, shi zo ya fara. Daidai dan shi ne abin da sababin hadisin ya zo. Ga wannan mutum, manzo Allah ya ce ku yi sadaka, a yi sadakar dinari, a yi ta dirhami, a yi ta tufafi, a yi ta dabino, a yi ta alkama, ba wanda ya fara yi. Sai shi ya zo mai lokacin da ya fara da wani sabon abu ne cikin addini ko abin da ba akwai addini. Dama akwai sadaka a addini tun kafin wannan hadisin. Bugu da ƙari, kaddara ma babu sai a rannan annabi ya sunnanta ya ce a yi. Annabin ne ya sunnanta shi ne yayi zartar da umarni. To da haka kar ka kirkiro wani abu da bayan baya da asali. Duk abin da zaka yi in kana so ya zama kyakkyawa sai zanto zartar da umarni ne kai, ba farar shi kai ba. Dai idan ka fare shi ya zanto sunnatan sayyi'atan kenan. In zartar da umarni ne kai bayan dama can akwai dalilan da suka ce ai shi, ya zanto ne sunnatan hasanatan kenan. Ina fatan kun fahimta. Dan haka man sanna sunnatan hasanatan ka iya cewa man ahaya sunnatan hasanatan kenan. Amma man sanna sunnatan sayyi'atan, man ahdatha sunnatan sayyi'atan, yani allati la asla laha shar'an. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Dan wannan shine zai fishe ka lokacin da duk ka samu wani dan bid'a wanda yake kafa hujja da wannan hadisin wajen ingantuwar bid'a, wajen cewa akwai bid'a kyakkyawa. Mu ko mu yadda ba akwai bid'a kyakkyawa. Dan wannan hadisin da ya ba za a kafa hujja da shi cewa akwai ne kyakkyawar bid'a. Ya rage abu guda ɗaya da za su iya kafa hujja da shi, sai su ce maka to ai Umar dan Khattab ya zo ya ga mutane sun haɗu suna sallar tarawihi, sai ce ni'matil bid'atu hadi, ni'matil bid'atu hadi, ya ce madalla da wannan bid'a. To faɗin Umar cewa madalla da wannan bid'a, wato kenan dalilin ne kan cewa akwai me bid'a kyakkyawa kenan. To a nan gurin idan mutum ya kawo wannan, farko dai mun sallama 100% Umar dan Khattab ya faɗi wannan, ya rage kafa hujja da shi wajen kyakkyawar bid'a. To a nan ne ba mu sallama ba. Saboda bai musallama ba, gashi Umar dan Khattab ya faɗa. Akwai hanya ta nesa, akwai hanya ta kusa. Hanya ta kusa, annabi ya ce kullu bid'atin dalala, sai Umar ya zo ce akwai kyakkyawa, maganar wa zaka ɗauka? Ina fatan kun fahimta. Shi annabi ya ce duk bid'a ba ta da kyau, sai Umar kuma sai zo ce ga wata kuma kyakkyawa, maganar wa zaka ɗauka? Ku faɗa mu. Saboda me? Annabi yana da garanti din baya kuskure, amma akwai wanda zai iya rantsuwa Umar dan Khattab baya kuskure. To da bin maganar wanda baya kuskure da bin maganar wanda yake akwai tsammanin zai iya kuskure, yayin da maganganun suka ci karo da juna, wanne za a gabatar? Wanda ba qaulul ma'sum muqaddamun ala qawli ghayril ma'sum. Maganar wanda yake ma'sumi shi za a gabatar kan maganar da wanda yake ba ma'sumi ba. Abinda muke kafa hujja da wannan, lokacin da Abdullahi dan Abbas ya kwadaitar da mutane cewa in za a aikin haji a yi tamattu'i, sai wani ya zo ce mana ai Abubakar ya ce a yi ifradi, Umar ya ce a yi ifradi. Abdullahi dan Abbas ya ce yushiku an tanzila alaikum hijaratun minas sama, aqulu lakum qala rasulullah wa taquluna qala Abubakar wa Umar. Ya sauran kiran za a yi muku ruwan duwatsu daga sama, in ce muku annabi ya ce ku kuna ta Abubakar da Umar sun ce. Abdullahi dan Abbas ya ce wa za a yi muku ruwan duwatsu daga sama, in ce muku annabi ya ce ku kuna ta Abubakar da Umar sun. To ko da Abubakar ya goyi bayan Umar wajen wannan to bulantana Umar shi kadai ne kan ni'matul bid'atu hazi. Kaga wannan hanya ta kusa kenan wanda zaka ɗauka ba ta da tazara mai yawa. Hanya ta biyu mai tazara shine suka ce masa me Umar ke nufi da ni'matul bid'atu hazi. Na farko al bid'atu tana da ma'anarta na lugar larabci, tana da ma'anarta na istilahi. Ma'anarta na istilahi shine aikata abu ba tare da abin yana da asali a shari'a ba, da nufi in an aikata za a samu lada. Wannan ba shine bid'a ba a shari'ance. Amma bid'a kuwa a harshen larabci shine abin da yake sabo, sawa'un sabo wanda da can babu shi, ko kuma dama can akwai shi mutane sun batar da shi, wani zo ya sabanta shi. Ina fata an fahimta. Duk yana ɗaukar ma'anar mai badi.
Ko bid'a. Sabon da baya da asali a da, ko sabon da yana da asali amma yanzu wani ne ya mai ya sabunta shi, har mutane sun manta da shi, sai zo mai ya sabunta wa mutane shi, ya tunatar da su shi. Ina fata an fahimta. To maganan Umar din tana nufin wannan ma'ana ta farko ko ma'ana ta biyu? Ma'ana ta biyu. Saboda mai sallan tarawih ne ya zo sa mutane suna cikin jami'i, sai ce ni'matul bid'atu hazi. Me yasa muka ce ma'ana ta biyu ake nufi? Saboda annabi ya sallan tarawihi tare da mutane, yayi a daren farko, waɗanda suka zo suka gani suka bi shi. Wace gari sai mutane suka karu, wace gari a dare na uku sai a karu sama da haka, a dare na huɗu sai masallaci suka har waje, sai manzo Allah yake fitowa. Har gari ya waye sai ce abin da yasa ban fito ba, ina jin tsoron kar in fito a wajabta muku ita ta zama wajibi, in ko aka wajabta muku ita ba za ku iya ba. Daga nan annabi bai sake fitowa ya sallar tarawihi tare da su, ya yi wannan kiyamul lailin tare da su ba a cikin jam'i, sai ƙyale su a haka. Kaga yanzu a nan annabi ya taɓa yin tarawihi kenan jam'i tare da mutane har sau nawa? Ko su ɗaya annabi ya taɓa yi ba ya zama ya sharra'a ba? To balantana ya so uku. To tunda annabi ya daina yi ɗin nan dan gudun kar a yi mai kar a wajabta mutane, tunda wahayi na iya zo masa a koyaushe a ce ta zama wajibi. Bayan shuɗewar annabi kai kuma zaka zo ka ce ba za ka yi ta gan shi mummuna, to wannan abin ya zo mummuna a wurin Allah. Wannan shubhar waɗansu daga cikin malamai suna faɗa, amma ba dai a yawan faɗanta nan sosai da sosai, kila ko ba su san hadisi ba ne ko abin nan. To wannan hadisi farko dai ba maganar annabi ce, maganar Abdullahi dan Mas'ud ne. Farkon magana kenan, kuma ya inganta Abdullahi dan Mas'ud ya faɗe shi, ba annabi ya faɗa ba, Abdullahi dan Mas'ud ne. To ya rage menene ma'anar ma ra'ahul muslimuna hasanan fa huwa inda Allah hasanun wa ma ra'ahu almuslimuna sayyi'an fa huwa inda Allah sayyi'un. Abinda duk musulmi suka gani kyakkyawa, to wannan abin kyakkyawa ne wurin Allah. Abinda duk musulmi suka gani mummuna, wannan abin ya zo mummuna wurin Allah. Me wannan zance na Abdullahi dan Mas'ud yake nufi? To idan kana so ka fahimci zance kullum, kar ka ɗauki jumlar ƙarshe, ɗauko ta farko. Yayin da duk aka ce an baiwa mutum dama ya yi magana ta minti 5, baka zo ba sai bayan ya yi minti 4 yana magana, sai ka riski minti ɗayan ƙarshe. Dan Allah za ka iya hukunci kan maganarsa? Sai ka tambaya, ko da bayan baka nan kila ya faɗa dan saba bai kila abin da kake so ka ce tuni ya riga ya faɗa. Da ka tashi ka ce zan ci gyaran ka, baka ce kaza ba tunda sai Allah sai a fashe dariya, ai baka nan kafin ka zo ya faɗa, ko ba haka ba? To Abdullahi dan Mas'ud ya faɗi wannan magana cikin dogon zance ne, ya ce Ubangiji ta'ala ya laika zukatan bayi a ƙarshen zamani, sai ga mafi ingancin zuciya ita ce zuciyar manzon Allah. Da haka sai ya zaɓe shi ya turo shi a matsayin khatimun nabiyyi ne wa imamul mursali. Sannan Ubangiji ya sake leƙa zukatan bayi, sai ga mafi ingantuwar zukata su ne zukatan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka kasance tare da shi wajen sallar jam'i, wajen auratayya, wajen mu'amala na rayuwa. Sai ya ɗauke shi ya kawo su suka haɗa zamani da shi. Sai ce to duk abin da musulmai suka gani kyakkyawa, wannan abin kyakkyawa ne wurin Allah. Abin da musulmai suka gani mummuna, wannan abu mummuna ne wurin Allah. A lokacin da Abdullahi dan Mas'ud ke maganar musulmai, su wane ne musulmai a wannan lokacin? Shikenan, sahabbai, ko ba haka ba? Ko akwai wanda ba su ba? Ashe kenan abin da ayar take nufi, abin da sahabbai suka gan shi a matsayin kyakkyawa, to lalle wannan abin kyakkyawa ne wurin Allah. Abinda sahabbai suka gan shi a matsayin mummuna, to wannan abin ya zama mai mummuna wurin Allah. To sai yanzu na kirkiro aiki, ko ka kirkiro aiki, ko na kirkiro ibada, ko ka kirkiro ibada, sai mu ɗauka mu gwada ta da ayyukan mai sahabbai da maganganunsu. In ta dace da maganganun sahabbai da ayyukansu, ya zo mai kyakkyawa. In ba ta dace ba fa, ya zo mummuna kenan. Tunda shi yana nufin musulmai, dan al-muslimuna a nan gurin suka ce ba lamul istigraq ce ba, lamul ahad ce. Lamul ahad ma'ana waɗanda na ambata tunan cewa Allah ya zaɓi zukatan su ne nake nufin duk abin da suka zaɓa to ya zama kyakkyawa wurin Allah, duk abin da ba su ɗauke shi mai kyau ba kuma Allah bai ɗauke shi a matsayin mai kyau ba. Ina fatan kun fahimta. To kun ga wannan yadda wannan asar ke ne yake na Abdullahi dan Mas'ud. Waɗansu ma suka ce kaddara musulmai ɗin aka ce banda sahabbai, ma ra'ahul muslimuna hasanan fa huwa inda Allah hasanun wa ma ra'ahul muslimuna sayyi'an fa huwa inda Allah sayyi'un. Kaddara musulmai aka ce, Shin ana nufin kowane ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun musulmai ko kuma malamai daga cikin al'ummar musulmai? Dai idan ka ce duk abin da kowane musulmi ya gani kyakkyawa ne, wannan abin ya zama kyakkyawa a wajen Allah. Anya ko za ka yi labari a haka? Ba za ka yi labari a haka ba. Dole ya zanto ganin su a nan gurin ake izina da shi, ganin malamai. Madalla. To ganin malaman nan, shin malaman Kano kadai ko na Zaria kadai ko na Kaduna kadai ko kuma malaman duniya idan kansu ya haɗu kan abu kaza na da kyau? Malaman duniya, ba malaman Kano kadai ba, ba na Zaria kadai ba, ba kuma na Saudiya kadai ba, ba na Kuwait kadai ba. Wannan sai ya zanto hujja ne fi babil ijma'i. Wannan maganar asar tana ana kafa hujja da shi ne dangane cewa ijma'i hujja ne, tunda an ce abin da musulmai suka gani kyakkyawa. Kaga musulmai a nan gurin ana nufin malamai masana Qur'ani, masana hadisi, duk abin da suka yi ijtihadi kansu ya haɗu kan cewa kyakkyawa ne, to Allah ma yadda kyakkyawa ne. Duk abin da suka yi ijtihadi baya da kyau, to Allah ma yadda cewa baya da kyau, tunda manzon Allah ce la tajtami'u ummati ala zalala, al'umma ta kanta ba zai haɗu ba kan barna. In dai musulmai suka yi ijma'i, ana nufin malamai gaba ɗaya kan haramcin abu, to Allah ma ya riga ya ɗauka haramun ne, da haka ya kaddara suka yi ijma'i, ko ba nasi wannan abin ya zama haram. To ashe kenan mara ahul muslimuna ba wai ana nufin mara ahu ba'dul muslimina ba, domin duk dan bid'a da ya kawo bid'a ya ce zai kafa hujja da mara ahul muslimuna sai yana nufin duk musulmi ne sai ga wannan abin yana da kyau ko waɗansu cikin musulmai. To hadisin kuma yana magana kan dukkan musulmai, domin ko da cikin bid'ar wannan yana bid'ar, wannan yana bid'ar, sai ka samu wannan yana ganin bid'ar sa ta fita wancan kyau, wannan kuma yana ganin wata wancan ta fita wannan kyau, ko ba haka ba? To cikin su wa za a ɗauka kenan? Kuma idan aka ce mara ahlul muslimuna hasanun fa huwa inda Allah hasanun, shi ya ɗauka a matsayin kyakkyawa ne, wani dan bid'ar kuma ya ce ba wannan ba ne ba, ga wani shine kyakkyawa. Kai kuma dan sunna ka zo ka ce da na wancan da na wancan duk ba kyakkyawa ba ne, mummuna ba ne, kuma dukkan ku sunan ku musulmai. Wannan ya ce mummuna, wannan ya ce kyakkyawa, to ya za a yi da shi kenan? Zai zama kyakkyawa nan take kuma ya zama mummuna nan take? Dole sai dai ya zama mai ɗaya, ko dai ya zama kyakkyawa ko ya zama mai mummuna. To kuma lokacin nan kenan ashe ba maganganun ku ba ne hujja, sai a koma mai. In dai kuka yi saɓani, maganar wani ba ta zama hujja kan dan uwansa, sai dai maganar Allah, sai maganar manzon Allah. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi. Amma in kuka yi ittifaki to abin ya zama hujja. In kuka yi saɓani ko maganar kowa ba hujja bace, sai a koma asalin hujja shine qala Allah qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan kun fahimci wannan. Wannan zai wayar mana kai da dama akan bid'o'i da dama da wani lokaci suke sarkafe mana, ko mu samu malamin bid'a ya ce mana kaza mai kyau ne, ko bid'a kyakkyawa, ko a ni'matul bid'atu, ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: laysa min nafsin tuqtalu zulman illa kana ala ibn adam al-awwali kiflun min damiha لأنه كان أول من سن القتل. متفق عليه. وعن ابن مسعود رضي الله عنهما, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare dagare su su biyu, shi da mahaifinsa. A shi Allah radiyallahu anhu, Allah kare dagare shi kai shi ɗaya. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an karɓo lalle manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kala ya ce laysa min nafsin tuqtalu zulman, ba wata rai da yau za a kashe ta dan zalunci ba tare da ta taka ko ta zubar ba, illa kana ala ibn adam al-awwali, face sai ya zanto akan dan adam ɗin nan na farko kiflun min damiha, wani rabo na jinin wannan rai da aka zubar yau ko a Kano ko Kaduna ko Zaria. Li'annahu kana awwala man sanna al-qatla, dan shine farkon wanda ya fara sunnan ta kisa. Su biyu ba ne ba daga cikin ƴaƴan Annabi Adam suka gabatar da aikin su, aka karɓa daga wajen wannan, ba a karɓa daga wajen wannan. Fa tuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Shi wanda ba a karɓa aikin sa ba, qala la aqtulanna, sai ce zan kashe kai, ce da uwansa. Qala, shi kuma ya ce da shi inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin, da ba a karɓa naka ba laifi na ba ne, Allah yana karɓa ne daga wajen masu takawa, mai yau baka takawa ne Allah bai karɓa ba. La in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana basitin yadi ilayka liaqtulak, in ka mika hannu za ka kashe ni, ba zan mika hannu da in kashe ka ba.
Har zuwa ƙarshen abin da ya, amma da ƙarshe ya kashe shi. Nassin Qur'ani ya ce fa qatalahu fa asbaha minan nadimin. Ya kashe shi, waye gari kuma ya zo mai yana cikin masu nadama. To duk dan adam din da za a kashe yau a ban kasa, ko da bindiga ko da makami samfurin skat ko da wata tsiya ne, dan adam din wancan na farko yana da wani rabo na zunubi, dan shine farkon wanda ya sunnanta kisa. Haka manzon Allah ce laysa min nafsin tuqtalu zulman, ba wata rai yau da za a kashe ta hanyar zalunci, illa kana ala ibn adam al-awwali, face sai wannan dan adam din na farko ya zanto a kansa kiflun, wani nau'i ko wani rabo, min damiha, na zunubin ita wannan rai da aka kashe. Li'annahu kana awwala man sanna al-qatla, dan shine farkon wanda ya fara sunnanta kisa. Kaga wannan ke nuna mana wato munin mutum ya koyar da aikin sako ko yayi a gaban mutane a gani. Yanzu ko da da yake kisan kan nan, inda a zahiri ne sauran jama'a ba su gani ba ko ba su abin nan ya za a yi koyi da shi. Ma'ana duk inda ka wani aikin barna a sarari, kana yekuwa ne mutane cewa su zo su kenan. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. To ina ganin babi na gaba ko da mun shiga kila lokaci zai dan yi mana karanci, da haka sai mu dakata a nan gurin. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma ko tuntuban harshe Allah shi ya fi mana. Wannan shine ƙarshen darasi. Kun yi gama ittifaki darasi na 29 ne ko na 30? Mai tambayar farko yana cewa ka faɗa a baya wani lokaci cewa uratun ana nufin tsirara wanda babu tufafi a jikinsu kenan. Yanzu kuma ka ce waɗanda suke da tufafin bai da suturcewa, me yasa? Allah ganar da kai. Amma ba haka bai, dan ka duba cikin hadisin shi da kansa ya ce uratun kuma sai ce mujtabin nimar. To ya zaka ka fassara kenan? Ko dai ka tuhumci sahabi kan cewa ya tufka da warwara, ya ce masu tufafi ya ce marasa tufafi, ko ka ce tufafin da ba su rufe al'aura ba, wanda yake daidai yake da tsarara kenan. Abba manzon Allah yake cewa ba daga cikin alamun ƙarshen zamani akwai nisa'un kasiyatun ariyat, ga su tufafi amma ko me tsirara. Saboda me? Saboda ba komai a jikinsu? A saboda tufafin bai suturce inda shari'a ta wajabta ya suturce ba. To haka yanzu namiji misali, idan mutum ya zo ya sanya riga a jikinsa singlet kaɗai ba komai, yana tsirara ne ko yana da tufafi? Tsirara yake. Kadara ya rufe har zuwa abin da ɗinsa, amma cinyarsa ta bayyana waje. Har yanzu cinya al'aura ce da nasin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi ya kamata ka lura kullum, kula idan kuna karatun hadisi ko ayoyi, ku rinka lura da dangantakar zance. Eh to wancan kuma ai dama tun da ba wani tufafi kowa zai tashi. Lokacin da aka binne mutum ma an binne shi ne da tufafi? Akwai wanda aka binne da riga da wando? Kowa zai tashi tsirara. Wannan da nassan hadisin annabi, tunda Allah ce kama bada'ana awwala khalqin, wannan kana da karina da zaka ce kowa zai tashi tsirara, kuma farkon wanda za a yi wa tufafi Annabi Ibrahim, kamar yadda muka karanta ana. To amma wannan kana da karina da za ta hana ka ɗaukan wancan a can wurin. Kullum karinar zance ita ke fayyace ma'anarsa. Wannan kuma yake cewa wannan kenan ya nuna ya halatta ya taimaki kafiri, wato yana magana tun da na yi maganar alaka insaniya, alaka ta dangantaka, ya halatta a taimake su. Bai sau nawa annabi ya taimaki kafirai? Ya halatta a taimake su. Su kafirai iri biyu ne, akwai kafirai da ake zama amana da su, akwai kafirai da ake yaki da su. Kafiran da ake yaki da su kan ai ba da ka taimake su, tunda ko da su kuna yakar juna. Kafiran da suke zama amana da kai kuma wannan zaka iya tallafa musu kan abubuwan da ba su shafi haɓaka addinin su ba, abubuwan da za su taimaka wa rayuwarsu. Wannan ya halatta cikin musulunci, ko dabba ma ya halatta, ballantana dan adam wanda yake kafiri. Rantsuwa da Alqur'ani ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Idan ka ce na rantse da Allah ko na rantse da Alqur'ani, duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Amma in kana nufin rantsuwa da Alqur'ani, ya kawo Alqur'ani ya buɗa na izu 30 na izu 30 a dafa, to wannan bid'a ne. Kun gane da kyau?
Da ka ce na rantsa da Alqur'ani, babu wani bambanci. Wannan dafawar bid'a ce, ba inda aka ce wannan zaka rantsa da Alqur'ani sai ka dafa, ko a cikin Qur'ani ko cikin hadisi, ba inda aka faɗa haka. Da ka ce na rantsa da Alqur'ani, ka rantsa da Alqur'ani kenan. Idan ka karya wannan rantsuwa, ka fara na kanka, ka rantsa da Allah, tunda Qur'ani zancen Allah ne. Dan mutum zai rantsa da Alqur'ani sai alwala? Ba wanda ya ce masa, ba wanda ya ce masa in zaka rantsa da Allah sai ka alwala. To me bambanci? Ai ba wani bambanci. Ita wannan rantsewar da ake rantsar da shugabanni a ba su Alqur'ani ba duk bid'a ce. Waye ce haka nan za a baka shugabanci sai an ce ka rantsi? Yau razanarwa, a razanar da shi, a yi masa wa'azi mana ji. A kira mu mai musu wa'azi, ko dukkan wani mai wa'azi, ka karanta masa idza waqa'atul waqi'a, idza zulzilatil ardu zilzalaha, yaji. To amma ka tsaya ka bashi Qur'ani ya rantse, bai wasan kimar sa ba, da haka sai rantse sai ya barna. Amma don da aka zo aka ja masa idza zulzilatil ardu, ai ko ba fassara ba ya san zulzilat ba, babu wasa ce. Yana tambaya akan sunnar wanke hannu a cikin alwala, so uku ne ko so biyu ne, duk wanda kai yayi, so ɗaya ko so biyu ko so uku, duk Imam Bukhari yayi babu ya kai.
Malam, shi yana nufin wannan uku, wannan uku hakan.
Wannan yana eh A shi dai ya ce so uku ne ko so biyu ne, kaga wannan bai fito da ba, sai dai in kai ne yanzu zaka yi taka da wannan kuma yake cewa shi ne yake neman aure, kuma sai iyayen yarinyar suka matsa cewa sai ya bayar da waɗansu kuɗaɗe na kaza da kaza da kaza da kaza. To ya zai bar auren ne ko ya zai? Shawara kake nema kenan, ba fatawa ba. Idan fatawa ce kaga abin da za a faɗa da bai, idan shawara ce kuma abin da za a faɗa da bai. Amma dai tunda ba filin shawarwari ba ne ba, filin fatawa ne. Abin da ake buƙata wajen aure shine sadaki. Sadaki kuma haƙƙin mace ne da nassin Alqur'ani. Wa atun nisaa sadaqatihinna nihla. To sadaki kuma shari'a ba ta yi masa iyaka ba. Duk abin da aka kimanta aka ce maka shine sadaki, komai yawansa kuma kana da ƙarfin bayarwa ka bayar, ya halatta. Ha kuma idan aka sauke shi yayi ƙasa kuma shi ma kuma ya halatta. Sai dai ko da lokaci abin da shari'a take kallo tsaka-tsakiya. Kai kar ka bayar da abin da zaka ji akwai wulakanci a zuciyarka. Kai kanka zaka ji cewa abin baya da kima. Ha ko kuma iyaye kar ku bayar da abin da za a ga kun tirsasa da yawa idan an kwatanta da samun wannan wanda zai aura ka. Shi yasa yana daga cikin hikimar haka ma shari'a ba ta yi iyaka ba cewa lalle kaza ne dangane da sadaki, ko lalle kar a ƙara kan kaza, ko lalle kar ya wuce kaza. Bisa zance mai inganci babu abin da aka iyakance mutum. An gina shi ne akan tarazi, abin da kuka amince. Kai ko da an zo kana neman aure aka tura wakilai aka tattauna aka ce to sadaki ₦10,000 ne, kai sai ka cewa kana da hali zaka bayar sama da haka, sai ka ƙara ranar da zuwa ɗaura aure sai ka ce ka bayar da 20, ya halatta. Wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'd al-fariida. Su sun wajabta abin da suke jin ka kuma ka ƙara wani abu, duk ya halatta. To abin da dai za a kalla kenan. Dan haka amma abin da ake bayarwa a ce gaisuwar uwa, gaisuwar uba, gaisuwar wani ne, wannan duk al'adu ne. Bai kamata iyaye su bai wannan abun muhimmanci ba tunda ba addini ne ya zo da shi ba. Ballantana su kawo wannan a matsayin sharadi wajen yiwuwar aure ta yadda in ba a yi ba su ce ba za a yi aure ba. Iyayen da suka yi maka haka kai sai kai musu wa'azi, ka ja hankalinsu, ka faɗakar da su, ka ce kai sadaki ka sani a cikin shari'a, kuma a kimanta maka sadakin nan daidai samun ka, ba za ka yi rowa ba, za ka bayar. Amma gaisuwar kaza, gaisuwar kaza babu shi a shari'ance, inda shi kuma za ka yi. Idan suka matsa ya za ka ba sai ka bar musu yasu ba, ka je ka nemo ta.
Ya buƙaci.
In ya bala'inta da ita sai roƙi Allah ya sauƙaƙa masa abin a zuciyarsa ya zama. Su kuma sun hana sai yayi. Ko kana nufin yayi istighfari daga baya?
Ai sau da za a gida.
Ya bi da ko so ɗaya ne ba ko? Tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah cikin al'amuran ku.
Ku sani fa ni abin da nake magana kuɗin da ake bai ma iyaye, ba wai abin da za a bai wa yarinya ba. Idan kayan yarinya ne, tufafinta da suturarta, ni wannan duk bana ganin su a matsayin bid'a, ko ma ba za su shiga babin bid'a ba, dan babi ne na mu'amala. Babin mu'amala ko ba a maganan bid'a, sai dai a ce halal ko haramun, wanda duk abin da baka da nassin da ya haramta ko dole sai ka ƙyale shi a matsayin halal. Kuma kullum abin da nake faɗawa samari yan uwa Ahlus sunna, suna son su ce su dai sadaki kawai suka sani. To an ci sadaki kawai ka sani, ba za ka yi kaya ba, za ka yi kaza ba, za ka yi kaza ba, za ka yi kaza ba. Kama in an kawo ta sai ka ce amaryar kawai na su ne a kawo mun, kar a kawo mun gado, kar a kawo mun katifa, kar a kawo mun ko da da tsakar ɗaki, duk bid'a ne. Kar a kawo mun gara, duk bid'a ne. Babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisi. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. To amma kaga dan son zuciya ba za mu faɗa haka ba. Duk wanda aka kawo wa gara zai shi a kawo yarinya da gadaje guda biyu, ɗaya mai rumfa ɗaya mara rumfa, duk zai karɓa. A shimfiɗa katifu a yi wane ne, a kawo masa da talabijin da kayan abu, duk ba zai karɓa. Duk wannan ba bid'a ba ne, amma shi in an ce yayi laifi mai bid'a ne. To me bambancin su? Lokacin da kace kai sadaki ne kaɗai ɗaurin aure, aka ci to shikenan kawo sadaki naira nawa ne, naira 10,000, sai ka ɗauko ka kawo, sai aka ɗaura aure. Daga lokacin da aka ɗaura aure fa komai na ya fita daga ƙarƙashin wa iyaye, ya koma ƙarƙashin ka. Kai ne zaka bata ɗakin kwana, ɗakin kwana da Allah ya ce ka bata yamtin kawai ɗaki ba shimfiɗa, haƙƙinka ne shimfiɗar. Amma sai suka yi ko baka ce baka so ba. Kaga ya kamata mu rinka adalci kenan, ya kamata mu rinka adalci. Suka haɗo ta hadda kwanukan cin abinci kala kala da cokula da waye da menene tukwane, duk waɗannan kai ne zaka yi su. Duk aka kawo ko baka ce baka so ba. Sai kaji kowa ya shiru, kowa ya san gaskiya guda ɗaya ce. Yana son ƙarin bayani kan man taraka dainan aw diya'an ko daya'an neman karanta cikin hadisi fa ilayya wa alayya. Manzo Allah yake cewa dukkan wanda ya bar bashi ko ya bar ƴaƴa za waɗanda za su tozalta, ɗaya ƴaƴan da za su tozalta dan saboda mahaifinsa ya rasu, sai ce fa ilayya wa alayya. Fa ilayya zuwa gare ni, wa alayya kuma na ɗauka ni ne zan kula da shi. In bashi ne manzon Allah shi zai biya, iyayen ne manzon Allah kuma shi zai kula da su. Wannan kuma yana cewa menene matsayin asusun da aka fara ne tun kwanaki mun ji shiru ba a tambayar komai. Gaskiya kam ni ina da mantuwa ƙwarai da gaske, kuma ya kamata dama amfanin jama'a ana tare ɗin kenan a rinka tunawa, saboda wani lokacin ayyuka sukan sha kan mutum har mutum ya rasa inda zai bulla. Yanzu zan buga muku misali guda ɗaya. A duk lokacin da zan yi darasi ko na tafsiri ko na Riyadus Salihin ko ma na wani darasi ne zan yi, ga ka'ida ta ko na taɓa karanta wannan wurin da zan karantar a da, ga ka'ida ta ina son in ba wannan wurin awa 2 na sabon bincike. In hadisi ne in tabbatar da ingancinsa kafin in zo in faɗa. Bayan na tabbatar da ingancinsa in lalle ka maganganun malamai wajen fassararsa bayan abin da na sani na da, tunda ka'idar ilimi duk lokacin da ka ƙara bincike sai ka ƙara ƙaruwa. Mafi ƙaranci a darasi ina buƙatan awa 2, mafi ƙarancin abin da zan buƙata ke. Amma in zai kawo awa 3 awa 4 to shi na fi so kafin in yi kowane darasi. To wannan kenan, kaga darasi na yau da gobe. To kuma sai a zo a sa maka lakca. Kaga lakcan nan ba surutu zaka yi, dan surutu zaka yi ba bambanci da lakcan ɗan siyasa. Dole zaka bincika me aka bani mawdu'i in yi magana akai kan mawdu'i kaza, wani ayoyi da hadisai da maganganun sahabbai da tabi'ai zan tsara dan in je in faɗa. Zan rubuta ne ko zan yi ƙoƙari na haddacewa in haddace da kan fahimta in fahimta in je in faɗa. Kaga wannan awa 2 ko awa 3. To sai waɗannan ababen su yi ta zuwa ba tsammani, sai ga lokacin ya maka kaɗan. Ga kuma bukatunka na rayuwa a matsayinka na bil'adama, bukatunka na barci, bukatunka na ka zauna da iyalinka ka ji maganganun su, ka zauna da yara ka ji karatun su, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Duk waɗannan bukatu ne naka na rayuwa, kai ma kana da suna kana daban.
Ga bukatu na dangi, ga bukatu na ziyara, tunda dole dan adam ne duk yadda ya kai ka'idoji da kakkaucewa sai ya ziyarci waɗansu, sai waɗansu sun ziyarce shi, ba yadda ya iya, haka rayuwa take, sai dai ya dan kiyaye, ya rarrage kar abin yayi yawa ya wuce gona da iri. To idan ka haɗa wannan sai ka ga cewa gaba ɗaya baka da lokacin da za ka yi wani tunani daban in ba wannan aikin karanta suwa ba. Kaga wannan kwamitin kamar yadda muka yi tunani abu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma alhamdulillah duk kuɗaɗen da muka tara suna nan a ajiye ma, mun buɗe musu akawun, mun sa su a banki sauransu. To amma akwai buƙatar tattauna ko mun raba kanmu ayyuka tsakanin mu ƴan kwamitin, kowa ya yi tunani kan kaza kan kaza kan kaza, kuma na san ana nan ana yin aiki tukuru. Amma dai kuskuren da aka samu shine ka'idar karɓar taimakon a kowane wata a ɗaya daga cikin masallatan nan guda huɗu ita ce ta kasa tafiya tun da rabon da aka karɓi taimakon tun kafin aikin haji, kuma ina jin Beirut Road ma ba su taɓa kawowa ba, ba taɓa tambaya ba. To wannan kenan, kuma kila abin da ake jira sai ni in ranar da zan yi karatu a Beirut Road in sanar. To kuma ba na son a ɗauki aikin kamar nawa ne, ko ba haka ba? Beirut Road ba ni kaɗai nake karatu ba, ko malaman da suke yin karatu. Ranar da aka ga malamai, wani malami na karatu ba sai a sanar ba, ba lallai ne sai ranar da ni zan yi karatu ba. Tunda za ta iya yiwa wannan Laraba ina nan, wannan Larabar ba na nan. Ta iya yiwa wannan Larabar, wannan Asabar na sanar a nan gurin, kuma Laraba ta zo in je in sanar a Beirut Road, duk sai a ji dai ni kaɗai ne nake neman taimako. Kaga kuma babu daɗi irin wannan. Amma dai ba wai daina ake nema ba, muna nan insha Allah kila bayan kwamitin an tsatsara yadda ya kamata dai a yi wani tsarin da neman taimakon su masallatan su riƙa kawowa, ko da an tambaye su ko da ba a tambaye su ba, ko wani nake karatu a wurin ko ba ni nake karatu a wurin ba. Ka faɗakar kuma Allah saka maka alkhairi. Yanzu kaga irin wannan, yanzu misali sai kawai gobe ke ci ba na nan aka tsara laccar gobe, ina Maiduguri, kawai sai je na zo sai na ji gobe akwai lacca, kuma ana son lallai sai na je wajen. Ba da haka sai ga waɗansu ɗalibai daga School of Nursing, su kuma sun ba da takarda a bani, tunda an bani sun ce kenan na amince, ni ko ba bani takarda ba har yanzu ba ta zo hannuna ba. Su ma duk sun kafe sanarwa a garin nan, gobe zan je School of Nursing zan yi lacca. Mun yi alkawari da mutanen Dutsen ma wajen wata ɗaya na basu, tsammani na yayi nisa da yawa, na manta, sai ina zuwa gida sai daga ana buga waya, gobe ne fa alkawarin mu. Wani ma ya bugo daga Kaduna, mun ji an sanar a rediyo Najeriya na Kaduna, gobe za ka zo Dutsen ma. To kaga Jafar din guda ɗaya ne. Dan Allah yaya mutum zai da rayuwarsa? Kuma babu yadda ka iya. A yau duk abin da na yi yau kusan wanda ban yi alkawari da kowa ba ne in banda wannan karatu, shine kawai na san cewa eh dama yana kaina don Asabar in ina gari, in ina lafiya insha Allah. To amma abubuwan da na yau galibi waɗanda ba da alkawari da kowa ne har kawai suka zo maka, bayan kuma ga waɗanda kake tsare da su a shimfiɗe. To kaga irin wannan, da haka muke buƙatar duk malami mai da'awa yana buƙatar taimako daga wajen yan uwa. A kar ku fahimci taimako a matsayin taimako na tallafawa wani ɓangare na rayuwarsa kaɗai, taimako na tallafawa da'awar ya za ta tafi. Kuma duk da haka fa, duk da waɗannan ababen fa waɗanda kowa na buƙatar bincike, yanzu kaga ɗaliban su kuma nasun da muka yi ta abubuwa dai muka ɗan warware da kirewa gefen magariba. Awa biyu da zan yi ina nazarin yau gaba ɗaya suka cinye mun wajen minti 40 a wajen wannan abin da ban san da shi ba, kuma sun ba da takarda kuma ba a ban takardar ba har ya zuwa yau. Kuma duk an kafe a garin nan zan je, kaga in ban je ba waɗanda duk aka yi masa alƙawarin ni zan je ba za su ga kirishin, sai su gani ne ban kyauta ba. To ina faɗa mana irin wannan mu'amalolin don saboda wani lokaci yan uwan mu su rinka ba mu hanzari, su rinka ba mu uzuri. Matsalolin suna da yawa ƙwarai da gaske. Saboda haka duk mai da'awa yana buƙatar tallafawa, tallafawa ta fuskar kada a ɗauki da'awa a ɗauka aiki da na malami shi kaɗai shi ya jiyo. Kawai abin da za mu iya shine buga waya, kilalan akar makalla yau zaka zo karatu ko ba zaka zo ba? In ka ce zan zo, ko an jima ba zai ce kiran shi dai ya ji naci zaka je karatu yau. Wallahi duk Asabar ɗin duniya, duk Larabar duniya sai an buga waya ko ina nan ko ba na nan. Kuma da ka ɗauka wallahi wani ko sallama ba zai ba, wani ka zai ɗan yi sallama ya yi kara, ya ɗan yi rara gefe can gurin duk wayo dai zai maka. Ya yi rara gefe ya gama duk abubuwan da zai faɗa, ya ce to mai wayo ai malam zai samu zuwa karatu. To yanzu wannan shine sanadiyan bugowar. Duk wannan abin da ya faɗa da zo muqaddima ce, ba dan shi ya bugu duk abin da ya tambaye ka in ma fatawa ma ba dan ita ya tambaya ba, dai yanzu dai wannan shine ruhin dan kada zai bata mai kuma baka ne dan kace eh to amma dai waɗanda za su baka mamaki, salamu alaikum, wa alaikum salam, Ja'far ne da Allah yau zaka yi karatu? Eh gara wallahi tallahi ba wai karri ba ne, wallahi suna da to kaga karatun yana buƙatar sai mutum ya yi nazarin sa. Wallahi idan karatutukan da muke ba ma nazari da yanzu tuni duk wanda yake so ya ga faduwar mu ya ga faduwar mu.
In karatu sukan ba nazari ba za ka iya yi ba, ba zai yiwu ba. To wannan nazarin ku yana buƙatar tara hankali, yana buƙatar kwanciyar hankali, yana buƙatar nutsuwa, yana buƙatar kaza. In za ka yi karatu da dare an ɗauke wuta, in za ka yi da rana a ziyara, a buga waya, lacca, wace ce, sai ga lokacin da za ka samu kai karatu ba su da yawa. To don haka duk aikin da'awa, dan Allah idan aka tsara kwamiti, kar a ni ba na goyon bayan a kallafa wani abu wanda za a ce kowane abu sai malami ya attendin ɗinsa. Babu laifi a nemi shawararsa, a ji abin nan ɗinsa da sauransu a yi, amma sauran ayyuka sai mutane su ɗauka. Yanzu duk cikin kunan cikin yan kasuwa da wani ne, akwai wanda yake da ya koma gida, in ƙarfe 8 ya koma gida, ba wanda zai masa sallama har garin Allah ya waye. Amma ba ruwan kowaye zai iya zo maka kuma a lokacin da duk ya ga dama. Kuma cikin ɗaliban ka waɗanda kuke tare da su, wani zai gamu da mace a daidai nan gurin kila wajen ko Murtala Muhammad Way, wani kuma a Ibrahim Taiwo Road zai gamu da mace tana neman taimako, sai ba ta takarda ce ki je ganin ɗaya ki neman Malam Jafar. Ki waje ganin da ke neman Malam Jafar. Akwai wani mutum wallahi daga abin nan, daga Makodi, daga Makurdi ya ɗauko mutum daga motar sai kawo shi har garin nan, amma da ya ajiye shi a gidan Murtala sai ya rubuta masa takarda ya je gidan kai ya same taimaka masa, ya musulunta an kore shi daga gidansu. Shi ba motarsa ce tashi ta kansa, yana da direbansa da komai, ana tuka shi da komai, aka ɗauko shi sai ajiye shi a nan ya tura shi same. To haka duk mutane suke. Da sassafe sai ga wata ta zo ta ce maka gidan haya aka sallame ta. To dan Allah ya za ka yi lacca kuma za ka je ka nemo wa mutum taimako kuɗin gidan haya. Saboda haka dan Allah, dan Allah ku ji tausayin mu, ku rinka taimaka mana yadda abin zai tafi. Abin da nake nufi da taimaka mana, ya kamata a kowane masallaci da aka ce akwai kwamiti, to malami ba ruwan shi da wani dan neman taimako, wannan ya shafi yan kwamiti ne. Su duba su ga me ya dace a yi, me ya dace ba a yi ba. Kuma duk wanda ya zo in za su bincika, su bincika su ga sun bi diddigi, eh ya dace. Ranar da za a yi karatu ɗin ba, kar ma su sa malamin, a samu ɗaya daga cikin su da jama'a muna da matsaloli kaza, a gashi ɗan kwamiti ne ya yi bayani, saboda haka muna neman taimako kaza, kuma kila malam zai kara muku bayani. Sai malam ya aya ɗaya hadisi ɗaya shi na zauna. To amma sai a turo wa mutum mai neman taimakon ya zo gidanka, ya hana ka nazari, ya hana ka bincike, ya hana ka barci, ya hana ka komai, kuma kai ne kuma zaka zo ka bi mutane kuma ka ce a taimaka masa. Ya za a yi wannan? Ya tafiya za ta fi haka? Isa wani lokaci idan mutum ya ga sai ya rasa yadda zai, sai ya shiga wata jam'iyyar daban, ya bubbuɗe wuta. Kuma idan ya bubbuɗe wuta bai karɓi mutane ba, kuma kun ne ko za ku zage shi, ai wannan ba ai dan Allah ba, ai ba a yin abin dan Allah, in ba haka ba ya ba ko zai zo a kore shi. Wallahi matsalar ku tana da yawa, Allah ku Allah tana da yawa wallahi. Allah dai ganar da ku, dan Allah, dan Allah ku taimaka a rinka samun tsari a dukkan kwamitoci, a samu waɗanda za su tsaya duk bakon da ya zo ya za a samu masa masauki, duk wani mai gidan haya da aka kore shi ya za a samu masa, in za a samu masa a yi, in ba za a iya samu masa ba a bashi haƙuri, ya za a bashi haƙuri. Amma ya za a yi dan Allah mutum ya karantar da maza, ya karantar da mata, ya karantar da yara, ya yi lacca, ya yi huɗu ba, ya yi waye, kuma ya zo ya nemo wa mutane kuɗin gidan haya. Dan Allah an yi adalci.